Wanda yake magana akan wani yanayin da za a yi sallah salatul khawfi din, shine idan ya zama abokan gaban suna yankin alƙibla, to sai shi shugaba kwamandan yaƙi sai ya raba su gida biyu, sai yi sallah da gida na farko, ɓangare na farko raka'a ɗaya, sai su tafi, sai kuma ya zo yi sallah da ɗaya ɓangare ɗin, ya zama sun tafi suna kula da abokan gaba kar su zo su afka wa mu'minai, su kuma sauran suna yin sallah. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال أخبرنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الخوف بإحدى الطائفتين ركعة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم yayi sallah irin wacce ake yin ta lokacin fargaba, bi ihda ta'ifatain, da ɗaya daga cikin gungun mayaka guda biyu da ya raba su, raka'a yayi raka'a ɗaya da su. Wa ta'ifatul ukhra, ita kuma ɗaya gungun da aka bari, su kuma suka fuskanci wato ainihin abokan gaba, muwajahatul adu, suka fuskanci abokan gaba. Thumma sarafu, bayan waɗannan sun gama su kuma sai suka tafi. Faqamu fi maqami ulaika, suka je suka tsaya a wajen waɗancan da suke yin jira, suka sa ido, suka tsare kada waɗancan abokan gaban su afka musu. Waɗannan da suka yi sallah sai suka tafi wajensu. Waja'a ulaika, su kuma waɗanda suka tsaya ɗin da farko sai suka zo. Fa salla bihim rak'atan ukhra, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci raka'a ɗaya tare da su. Thumma sallama alaihim, sai sallama. Fa qama haula'i fa qadaw rak'atahum, sai waɗancan suka tashi suka cika sa raka'ansu guda ɗaya. Wa qama haula'i fa qadaw rak'atahum, waɗannan ma sai suka tashi suka cika sa raka'ansu ne. Kowanne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a ɗaya da su, sai su cika sa raka'ansu guda ɗaya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن مسدد عن يزيد بن زريع، وأخرجه مسلم عن عبد بن حميد عن عبد الرزاق، كلاهما عن معمر. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا سئل عن صلاة الخوف. عبد الله بن عمر الله يقرأ مسيدا ya kasance in an tambaye shi dangane da sallar tsoro, qala yataqaddamu al-imam wa ta'ifatun minan nas, liman zai wuce, wani yanki na mutane sai su bi shi. Fa salla bihim al-imam raka'a, sai liman ya sallaci raka'a ɗaya da su. Wa takunu ta'ifatun minhum bainahum wa bainal aduwi lam yusallu, sai zama waɗanda aka bari su za su tsaya tsakanin masu sallah da tsakanin abokan gaba, su ba za su yi sallah ba, suna kula. Fa idza salla alladhina ma'ahu raka'a, idan waɗanda suke tare da liman suka sallaci raka'a ɗaya, istakharu makana alladhina lam yusallu, sai su dawo da baya, su dawo wajen waɗanda ba su yi sallah ɗin nan ba. Wala yusallimuna, ba za su yi sallama ba, amma har yanzu suna cikin sallah ne. Wa yataqaddamu alladhina lam yusallu, su kuma waɗanda ba su yi sallah ba sai su taho. Fa yusalluna ma'ahu raka'a, sai liman ya sallaci raka'a ɗaya tare da su. Thumma yansarifu al-imam, sai liman ya sallama ya tafi, shi ya idar da sallarsa. Wa qad salla raka'atayn, liman ya cika sallarsa raka'a biyu. Fa taqumu kullu wahidatin min at-ta'ifatayn, sai zama kullu wahidatin min at-ta'ifatayn, kowace kowane ɓangare da suka yi sallah sai ta tashi. Fa yusalluna li anfusihim raka'a, su cika sa raka'a ɗaya, ba'da an yansarifa al-imam, bayan liman ya gama yayi sallama. Fa takunu kullu wahidatin min at-ta'ifatayn qad sallu raka'atayn, da haka zai zama kowane ɓangare yayi sallah raka'a biyu, yayi sallah raka'a ɗaya da liman ya cika sa raka'a ɗaya da kansa kenan. Fa idza kana khawfan huwa ashaddu min dhalika, idan ya zama tsoron tsoro ne mai ƙarfi, ya fi ma a ce ga abokan gaba can ana kallon kallo, ba irin wannan ba ne, ya wuce tsoron, ya wuce haka. Sallu rijalan, Sai su sallan su akan kafafuwansu ba tare da wato ainihin ko sun yi ruku'u ko sun hau ko su akan abin hau, su yi sallan su haka qiyaman ala aqdami, suna kan kafafuwansu, aw rukbanan, ko kuma in ta kama za su yi akan abun hawansu, dawakinsu ko kan raƙumansu su yi. Mustaqbili alqibla, suna fuskantar alqibla ne, aw ghayr mustaqbiliha, ko kuma ba sa fuskantar alqibla. Qala Malik, Imam Malik ce, qala Nafi', Nafi' ya ce, la ara Abdullah Ibn Umar dhakara dhalika illa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan tambayar da aka yi Abdullahi dan Umar ya ba da wannan amsar, na tabbatar da cewa ba zai ba da ita akan karan kansa ba, wannan abin ya ji shi ko ya gan shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف عن مالك. Wannan yana nuna kenan cewa in waccan ma da ake maganan a zuwa ya raka ɗaya, waɗannan su tafi, sannan waɗannan su dawo a yi raka ɗaya da su, ya kama ne, dama ta ba da ai haka. Idan dama bata ba da ai hakan ba, ba sai an yi haka ba. Amma dai duk abin da za a yi ta hangowa shine, to me yasa ba za a bar su ba ne su samu nutsuwa sai su yi sallah? Saboda muhimmancin sallah. Kaga in akwai waɗanda za a ɗaga wa kafa a sallah, to waɗannan, domin ai sallah suka tafi nema wa gindin zama ma, ba saboda sallah suka tafi yaƙi dan ita ba. To amma su da kansu ba a raga musu ba, kuma kowa ya sani in an ɗaga musu kafa za su ki biyan sallah ne? Ba za su ki biyan ta ba. Amma duk da haka ba daga musu kafa, an ce ku bari in kuka sami nutsuwa, an kuka gama yaƙi, kawai dai ku irga kwanakin da kuka yi na yaƙi, ko kuma ku bari in dare yayi ƙura ta lafa an tafi makwanci, to sai kowa ya irga sallan da ta kubuce masa. Sai a hakan yanda suke, in zai yi su salatul khawfi, in ba zai yi ba kowa yi sallan sa yanda yake ci. Babu man qala taqumu at-ta'ifatu al-ula fatatimmu salataha thumma ta'ti at-ta'ifatu ath-thaniya fa yusalli bihim al-imam rak'a. Babin da yake magana akan cewa wannan ɓangare na farko da aka raba za su cika su sallan su. Kaga a can wancan hadisin na baya shine ba za su yi sallama ba, za su koma su tsaya har yanzu kamar suna cikin sallan ne, sai har liman yayi sallama sai su zo su cika sallan su su yi sallama, sannan waɗancan su sake dawowa su ma su cika sallan su su yi sallama. Amma a wannan za a nuna yadda za su yi sallah ɗin tare da liman raka'a ɗaya, su tashi su cika su sallan su su yi sallama, sun gama. In suka tafi babu zancen dawowa. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يزيد بن رومان عن صالح بن خوات عمن صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, daga wanda yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawma zatir riqa, lokacin da aka yi yaƙin zatir riqa. Wasu ce ai wata bishiya ce mai wannan suna riqa din a wurin da aka yi yaki, amma mafi ingancin magana shine wato tsimman da suke ɗaurawa a kafarsu saboda zafin rana, zafin ranar da ake a hanyar da suka tafi da inda suka tafi kuma a lokacin da suka tafi. Shi yasa sai aka kira wannan yaƙi din da wannan suna. Da yawa daga cikin malaman tarihi sun tafi akan cewa an yi wannan shekara ta 5 ne bayan hijira, duk da wasu na cewa shekara ta 7 ne bayan Khaibar, domin magana Abu Musa al-Ash'ari da Abu Huraira cewa an gansu a maganar yaƙin su kuma bayan lokacin su kan Abu Huraira bayan lokacin ya musulunta. To amma dai malaman tarihi da yawa sun tafi akan cewa shekara ta 5 ne bayan hijira, bayan an yi ijla a Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza daga Madina. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya sami labari cewa akwai wasu kabilu su Muharib da Bani Tha'laba waɗanda suke su ma a can wajen Madina, kwana biyu, tafiyan kwana biyu daga cikin Madina, su ma suna shirye-shirye na su afkawa Madina. Bayan daman akwai wani laifi da wasu daga cikinsu suka yi, shine waɗanda suka zo suka ce a ba su mahaddata Alƙur'ani da za su je su koya musu Alƙur'ani, bayan sun fita da gari da su suka karkashe su. To kuma sai aka ji cewa wannan kaɗai ma bai ishe su ba abin da suka yi, laifin da suka yi, suna nan kuma suna shirya cewa za su zo masu yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To labari yana zuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a shirya a fita a je a afka musu, tun daga shirin da suke kuma an tabbatar da abin da ake zargin su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da mayaka guda 400 ko wani adadi mai kama da haka sama ko ƙasa, ya fita da su aka tafi gurin.
To da aka tafi, su ma sai suka samu labari, su ma suna da 'yan leƙen asiri, cewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ya taho da mutanensa, za su zo su yaƙe su. To shine sai suka gurgudu, duk suka hau kan duwatsu da suke kewaye da wanda suka bar yaran su kawai da mata, amma duk wani mayaƙi matashi a cikin kabilan sai suka gudu. Saboda haka sai zama yaƙin ba a yi shi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi ya je, su kuma sun gudu. Kuma dama manufar kenan, a nuna musu cewa na farko an san shirin da suke yi, kuma a nuna musu cewa musulmi suna da ƙarfin da za su kare kansu, kuma duk inda suka ji wani abu da zai cutar da su, za su ɗauki matakan kariya. Daga cikin matakan kariya shine wannan, waɗansu da suke shirya makirci da makida da makarkashiya wa musulmi, a je a iske su har inda suke, ba a zauna ana jira sai koyaushe sun kawo hari, mutane su zama suna zaune suna jira, to yau kuma me aka bullo da shi, gobe kuma me za su zo da shi, yau kuma a'a, ba haka ya kamata musulmi su zama ba. Ya kamata musulmi suna dubawa cewa waɗannan abokan gaba ne, ba sa shiri, ba sa tunani ko ƙudurce wani abu na alkhairi ga mu'mini ko musulmi. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Saboda haka ba barin su za a yi haka kawai ana ta zaune sai sun zo sun jefo abu, sai a ce gashi nan sun jefo ta nan, ai maza a kare, gashi sun zo sun soko abu kaza, ai maza a yi. A'a, a su ma a ringa bibiyan su, ana sanin me suke ciki, wani kulle-kulle suke yi. Da an tabbatar da cewa ga wani kulli, ga wani makirci da suke, sai a san yadda za a yi a ruguza wannan makirci din kafin masu aiwatar da shi. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma guduwansu shikenan, an sami ba dalilin ba da za sai an bi su kan duwatsu din, an ce an karkashe su ko an musu. A'a, shikenan, abin da ake nema sun an samu, sun sani cewa musulmai suna da ƙarfin da za su iya kare kansu, kuma su sani cewa su ma suna da mukhabarat, suna da masu leƙen asiri, masu ba su labarai, don gashi sun san shirye-shiryen da suke yi. To a wannan, wato wanda yi lokacin da aka tafi wannan yaƙi din, a lokacin nan aka yi sallar wannan salatul khawf ne, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salatul khawf, wanda yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake ba da wannan labarin. Anna ta'ifatan saffat ma'ahu, sai aka sami gungu daga cikin mayaƙan nan suka yi sahu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa saffat ta'ifatun wijaha al'adu, kamar mutum 200 kenan, ina ce su 400 ne. Su kuma mutane wasu rabi kuma suka je suka fuskanci abokan gaba, tunda suna kan dutsuna ɗin nan, ai akwai yiwuwar in suka ga musulmai suna sallah su sauko su zo su biyo su, kamar abin da ya faru a Uhud. Duk da ba musulmi sallah suka, amma kaga yanda aka yi dabara aka yi suka je suka hau kan dutse suka yi waɗannan abubuwa. Fa salla billati ma'ahu raka'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci waɗannan tare da suke tare da shi suka yi sallah raka'a ɗaya. Thumma thabata qa'iman, sai ci gaba da tsayuwa a tsaikam. Fa atammu li anfusihim, sai su waɗannan mutane 200 suka tashi suka cika sawa kansu sallar, kowa ya cika sa tasa, ba wai za a yi ta jam'i ba ne, ba liman, yanzu kowa cika sa sallarsa zai. Thumma sarafu, sannan suka juya. Wa saffu wijahal adu, suka je suka fuskanci inda abokan gaban nan suke, dutsunan da suka hau din, suka je suka fuskance, suka tsaya a bakin dutsuna. Waja'at at-ta'ifatu al-ukhra, sai su kuma sauran waɗanda ba su sallah ba, waɗanda da suka tsaya suka fuskanci dutsen, sai suka zo. Fa salla lahum ar-rak'a allati baqiyat, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su ragowar raka'a ɗaya da ta rage. Thumma thabata jalisan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna kuma. Wa atammu li anfusihim, suka cika sallansu, duk sai kowanne ya cika saraka ɗaya, da ya ji ba motsin cewa kowa ya cika raka ɗaya. Thumma sallama bihim, sannan sai sallama, su kuma suka yi sallama. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa dhalika ahsanu ma sami'tu fi salati al-khawf, ce wannan shine abin da na ji mafi kyau da nafi gamsuwa da shi dangane da salatul khawf. Shi sa Malikiya abin da suke kawo kenan na salatul khawfi, duk da cewa akwai salo da yanayi yanda za a yi ta kala kala, amma sauran malamai suna cewa yanayinta da ake guda bakwai, shida ko bakwai, duk kowanne ya halatta za a iya yi, ya danganta da yanayin da aka sami kai ne kawai.
In an sami kai yanda za a yi wannan a yi ta, in an sami kai yanda za a yi waccan sai a yi ta, tunda za ta kai ma a wani lokacin da za a yi raka'a daidai a yi sallama, kowa raka'a ɗaya ta ishe shi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن قتيبة بن سعيد، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن صالح بن خوات عن سهل بن أبي حثمة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. وأخرجه مسلم عن عبيد الله بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي عن شعبة بهذا الإسناد مثل معناه، shi ma irin yadda wancan ya fito. قال رحمه الله، Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce, صلاة الخوف أنواع، salatul khawfi nau'i kala kala ce. تختلف باختلاف أحوال العدو، tana bambanta wato ainihin da yanda su abokan gaban suke, yadda mutum ya sami kansa. إحداها أن يكون في حالة القتال، na farko ya zama ana cikin yaƙi, يصلون بالإيماء, lokacin sallah yayi ana cikin yaƙi, sai dai ayi nuni kawai, ba ruku'u ba sujuda. إلى أي جهة كانت, ko ina kuma kake kallo, رجالا أو ركبانا, ana akan kafa ko akan abin hawa, كما قال سبحانه وتعالى: فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. In kuna cikin tsoro, to sai zama kun yi ko akan kafafuwanku ko akan abin hawa. Allah ya raba mu da yaƙi. Ka gani, a ce mutu sallah kana yin ta kana nuni kawai, ba maganan ka kai Fatiha ko baka kai ba, wace sura ka karanta ko ba wace sura ka karanta. Shi sa wato zaman lafiya ba ƙaramin abu ba ne. Allah madaukakin sarki yake nanatawa cewa الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne aikin hukuma na farko. Duk abin da hukuma za ta yi wa mutane, in ba ta yi masu waɗannan guda biyun ba, ba ta samar musu aminci, mutum ya kwanta bacci cikin aminci, ya samu abincin da zai ci, ko mai daɗi ne, ko ya dai sami abincin da zai ci. To in aka ce hukuma ba ta iya samar da wannan ba, a ce an samu mutane da hukuma da sojoji da 'yan sanda da duk gaba ɗaya jami'an tsaro da gwamnatoci da shugaban ƙasa da mataimakinsa da ministoci, amma a ce ga wasu mutane suna kwana a kan soro, ba za su yi kwana cikin gidansu ba, saboda da daddare za a iya zuwa a afka musu, a bibbindige su, a sa wa gidajensu wuta, abincin da suka tara a sa abincin wuta a ƙone shi. Al'umma a cikin ƙasan nan akwai wanda da halin da suke ciki kenan, suna kallon gonakinsu sai dai su lalace, saboda in sun je, mutum ya je baya da tabbacin ya dawo da ransa. In tafiya ne, kana kallon garin ɗan uwanka, kana kallon garin danginka, amma kana ta tunanin da tararrabi yaya za ka yi ka bi wannan hanyar ka je inda waɗannan garin suke. Saboda me? Idan ka bi hanyar, watakila a daka wa mutum wawa. To kaga a ce gwamnati bata iya ta ba wa mutane tsaro ba, duk gwamnatin da bata ba mutane tsaro ta samar musu da aminci, bata tabbatar da cewa mutane suna iya cin abincin da za su rayu ba, to wannan gwamnatin akwai nukusani a cikinta, akwai tasgaro a cikinta. Kaga mutane halin da suke ciki, ga tsoro, ga yunwa. Kuma ɗazun a danja mun tsaya, wata mai bara tana cewa, da Allah bani a taimaka min ko garin kwaki ne. Ca yanzu garin kwaki ko ne? Ai ba ko ba ne ko? Shi ma abin nema ne ba. Ga wani ya ce shi yanzu saboda shan garin kwaki ma ya kusa ya koma Shehu Shagari. To kaga mutane suna cikin tashin hankali kenan. To dole ya zama hukuma ta yi iya abin da za ta yi, ko meye ma ta bashi, ta samo wa da mutane aminci, ta samo wa da mutane abinci. So daga nan sai ya zama ko me ya dawo baya, ya biyo baya. Annabi Ibrahim ba abin da ya roƙa wa, وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. Haka ya ce shi man amana billahi wal yawmil, wannan aminci din da abincin, man amana billahi wal yawmil akhir, a samarwa waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce masa a'a, Qala wa man kafara, har kafirai ma. Shi Annabi Ibrahim shi suwaye nasa? Mu'minai. Yace man amana billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce wa man kafara, har waɗanda suka kafirta duk. Har kafiri baya buƙatar tsaro, baya buƙatar abinci. Wani fasto ne fa yaje, an ce fasto ne ya je yin awo, zai sai masara, yace ai masa irin awon musulunci. Fasto ne, amma yanzu ya san awon musulunci ya kwana biyu yana ci, sai ya musulunta mana gaba ɗaya ya shiga cikin abin nan da musulunci. To Allah ya kawo mana tsaro a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. Wannan wahala kuma da ake fama da ita ta ƙarancin abinci da tsadarsa, Allah ya yi mana ta. Wa kadhalika kullu man khafa min aduwwin aw sab'in aw hariqin. Hakanan duk wanda ya sami kansa cikin tsoro na wani abokin gaba da yake nema ya cin masa, ko wani wato dabba da take nema ta farauce shi, ko kuma wata wuta ce, wutar daji ce ta taho tana nema ta kawo inda yake, yana gudu ya guje wannan wutar. Aw sailin, ko kuma ambaliyar ruwa ce ga ta nan tato, yana gudu kar ruwan nan ambaliyar ta zo ta same shi. In lokacin sallah yayi sallah, yana gudun yana sallah, ko yana saurinsa yana sallah. Fa haraba, wannan abubuwan suka taso, in mutum ya gudu, wa salla fi halatil harbi bil ima'i yajuz, in yayi nuni kawai Allahu akbar yana gudun sa, to sallarsa ta yi. Wa man kharaja fi talabil adu, wanda ya fita ma neman wani abokin gaba, fala yusalli fi salatil khawfi inda ammati ahli al, shi tunda wani ya tafi nema bai gan shi ba kuma bai hango shi ba, neman sa yake, to shi ba zai yi salatul khawfi ba. In lokacin sallah yayi sai ya tsaya yi sallansa kawai. حكي عن الشافعي أنه قال إذا انقطع الطالبون عن أصحابهم، أما إذن يزم wasu a cikin waɗanda suke neman wanda aka tura su nema din, sai ya zama sun yanke tsakaninsu da abokansu, da yanzu su 20 ne ko su 10 ne aka tura su, sai uku suke can gaba har suka ɓacewa waɗanda suke bayansu, ‘yan uwansu, abokan tafiyansu. Wa khafu audatal matlubina, suka ji tsoron cewa yanzu waɗanda ake nema ɗin suka gansu, yanzu saura su uku ne a gaba, suna iya su biyo su afka musu. Lahum an yusallu bil ima, to irin wannan su ma sun shiga halin tsoro kenan, za su iya yin sallah da nuni. Wa ruya anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ba'atha Abdullah bin Unais ila Khalid bin Sufyan al-Hudhali. An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura Abdullah bin Unais zuwa Khalid bin Sufyan al-Hudhali liyaqtulahu, a ce je kashe abin nan Khalid. Shi ma irin wannan abin aka samu labari, aka samu da ya tabbata cewa shi Khalid bin Sufyan yana shirye-shirye, ya tara mutane, yana shirye-shirye ne, yana so ya zo ya kawo hariwa musulmi. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya tura shi Khalid, Abdullahi bin Unais, cewa ya je kashe Khalid din. Qala fara'aituhu, ya ce sai na gan shi ko na ga Khalid nan tafi, sai na gan shi, na ga Khalid bin Sufyan din. Wa hadarat salatu al-asr, ina bin sa yana tafiya, ni kuma ga san lokacin sallar la'asar yayi. Fa qultu, sai na ce, inni akhafu an yakuna baini wa bainahu ma'in wa akhiru salat. Idan nace zan tsaya in yi sallah, ta iya yiwa ya bace mu. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ni je kashe shi, gashi kuma na gan shi. Fantalaqtu amshi, kawai sai na ci gaba da tafiya. Wa ana usalli, na ci gaba da sallar la'asar dina, umi'u ima'an nahwahu, na ci gaba da nuni nuni, ina nuni, ina tafiya, ina kallo shi, ina bin inda yake, har sai da ya riske shi. Bayan kwana 15 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, sai da ya riske shi kuma ya kashe shi, kuma ya yanke kansa, ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida, ya ce ga kan Khalid bin Sufyan. Manzo Allah sallallahu alaihi da wani sanda a hannunsa, ya ce ka riƙe wannan sandan, wato wata alama ce tsakanin ni da kai da zan baka sakamako ranar alkiyama. Shi sa shi Abdullah bin Unais ya ba da wasiya cewa in ya mutu a saka sandan nan cikin likafaninsa, abin da shi wani ID card ɗinsa ne, tikiti, wani tikitinsa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Haka ko aka yi. Da ya rasu aka ɗauko sandan da aka saka a jikinsa, aka lulluɓe shi da likafaninsa, aka je aka binne shi.
Radiyallahu anhu. Wa qala Anas, Anas ya ce hadartu munahadati hisn Tustar. Yace naje ni na halarci lokacin da aka je yaƙin gumurzun Hisn Tustar. Tustar ɗin gari ne, garin su Abdullahi bin Sa'ad ne Tustari. So garin su lokacin da aka buɗe garin. Inda ida'atul fajr, lokacin da alfajr yake to, washtadda ishti'alul qital, a lokacin nan fa gumurzu yayi gumurzu. Falam yaqdiru ala salah, ba su iya yin sallah ba, ba yadda za a yi sallah, ko ima'i din ma ba zai yi ba, saboda halin da aka sami ishti'alul qital. Ya nuna cewa yayi isti'ara ne, ya mai da yaƙin wuta ce lokacin da ta kama babba babba babba, daga kowa ƙoƙarin tsira yake yi ko kuma kashe wuta. Yace to a irin a wannan lokacin falam nusalli, ba mu samu ma mun yi sallah ba, illa ba'da irtifa'in nahar, sai bayan da wato ainihin abin nan rana ta dago. Wa nahnu ma abi Musa, a lokacin da muna tare da Abi Musa al-Ash'ari, shine jagoranci wannan yaki din. Shi kuma an yi shi a shekara ta 20 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin Umar bin Khattab ke. Suka kama shi lokacin shugaban Tustar din shine Hurmuzan. Shine suka kama shi suka daddaure shi, kafin ma su dawo suka aika wa Umar bin Khattab da shi a daddaure. Aka je da shi, Umar bin Khattab ya ce a kwance shi, aka kwance shi. Yace kai ne Hurmuzan? Yace shi ne. Kai ne ka kashe mana mutane kaza da kaza da kaza? Yace shi ne. Yace to ka musulunta. Yace a shi ba zai musulunta ba. Yace ka musulunta mana ka aminta. Yace shi ba zai musulunta. Yace ka san abin da kai mana fa, kaga dole zan kashe ka ne. Yace eh, ya sani, amma shi ba zai musulunta ba. Umar bin Khattab yace to a kashe shi. Sai ce to naji an ce musulmai kuna da kyautatawa, ko abin da za ku kashe ni. Yace haka annabin mu ya umarce mu, wa idza qataltum fa ahsinul qitla. Yace to ina so kafin a kashe ni a bani ruwa. Yace ko abin da yafi ruwa ne in kana so za mu baka. Yace a ɗebo masa ruwa. Aka ɗebo ruwa a kofi aka kawo masa. Yace to ina so ka yi min alƙawari cewa ba za ka kashe ni ba, ba za ka sa a kashe ni ba har sai na shanye ruwan nan. Yace in ba na son ka sha ruwa na sa a kawo maka ruwa? Yace ni da kai min alƙawari. Yace ne maka alƙawari ba za a kashe ka ba sai ka shanye ruwan. Sai ya zubar da ruwan. Sai ya ce alwafa'u ya Umar, cika alƙawarin ka ya Umar. Yanzu ya Umar zai yayi alƙawari ba zai kashe shi ba sai ya sha ruwan nan, gashi shi kuma ya zubar da ruwan. Yace masa kuma ka cika alƙawarin da kai. Umar ya kalle shi ba mafita, yace ku sake shi ya tafi. Yace mun yi alƙawari ba za mu kashe shi ba sai ya sha ruwa, ba ruwan kuma ba ruwan. Yace wannan ruwan ma bari a ce masa ɗebo masa wani. Yace ka yi alƙawari ba za ka kashe ni ba sai na sha wannan ruwan. Yace na yi alƙawari ba zan kashe ka ba sai ka sha wannan ruwan. Sai ya zubar da ruwan. Yace ka cika alƙawarin ka. Yace shikenan ku sake shi ya tafi. Aka sake shi ya tafi, ya ga kuma ba wanda ya bi shi. Hurmuzan da duk abin da ya yi da sarkin ina ne da sai ya dawo. Yace da Umar, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ah, to me yasa tun farko da nake ce maka ka musulunta baka musulunci? Ce ba na so wasu su zata cewa na musulunta ne saboda tsoron kisa. Yanzu kowa ya san na musulunta ne da karan kaina, ba don tsoron kisa ba, don ka bani da zan tafi, zan tafiya ta garin. Amma kuma ni na yadda saboda adalcin da na gani, na san musuluncin nan shine gaskiya. To amma ba na so a ce kuma na musulunta ne saboda kaza. Alhalatu thaniya an yakuna al'adu qarrin fi ma'askarihim fi ghairi nahiyati alqibla. Ya zama abokan gaban suna wajen mazaunarsu, a wajen yaƙinsu, amma inda suke kuma ba alƙibla ba ne ba. Fa yaj'alu al-imam al-qawma firqatayn, nan ma sai liman ya raba mutane gida biyu. Fa taqifu ta'ifatun wujah al-adu, sai zamana wannan yanki sun fuskanci abokan gaba, wa tahrusuhum, su kula da su, su gadin su. Wa yashra'u al-imam ma'a ta'ifatin fi salah, sai zama shi kuma liman ya jagoranci ɗaya ɓangaren sallah, kama fa'ala Kama fa'ala النبي صلى الله عليه وسلم بذات الرقاع، كما عند النبي صلى الله عليه وسلم ذات الرقاع. ثم اختلفت الرواية في ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فروى سهل بن أبي حثمة أنه صلى بتلك الطائفة ركعة. Wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya sallaci raka'a ɗaya da waɗannan na farkon. Thumma qama fa thabata qa'iman hatta atammu salatahum, sannan ya tashi ya tsaya har suka cika sallar su kuma raka'a ɗaya. Wa dhahabu ila wijah al-adu, suka tafi suka fuskanci abokan gaba. Thumma atat ta'ifatu thaniya, sannan sai kuma wancan nabiyin suka zo, fa salla bihim rak'ata thaniya, sai ya sallaci raka'a ta biyu da su. Wa thabata jalisan, ya ci gaba da zama, hatta atammu salatahum, su ma suka cika sallan su. Wa sallama bihim, suka sallama, yayi musu sallama. Wa ila hadha dhahaba Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Wa dhahaba ashabu ar-ra'i ila riwayat Abdullah bin Umar anna al-imam ba'da ma qama ila ar-rak'ati ath-thaniya. Ahnaf sun tafi akan cewa in liman ya tashi raka'a ta biyu, tadhhabu at-ta'ifatu al-ula, su na farko ba za su cika sallan su sai su tafi fi khilal as-salat, suna cikin sallar kenan, ila wijahil adu, su tafi su je su fuskanci abokan gaba. Wa ta'ti ta'ifatu thaniya, sai su kuma na biyun su zo, fa yusalli bihim ar-rak'ata ath-thaniya, sai sallaci raka'a ta biyu da su, wa yusallimu, ya sallama, wa hum la yusallimuna, su ba za su sallama ba domin sallar su ba su cika ba. Bal yadhhabuna ila wijahil, sai su sake komawa wurin fuskantar abokan gaba. Wa ta'udu at-ta'ifatu al-ula, sai waɗancan su kuma su dawo, fatutimmu salata, ta cika sallanta. Thumma ta'udu ath-thaniya fatutimmu salata, sai su kuma na biyun sai su sake dawowa sai su cika sallarsu. Wa qad dhahaba qaumun ila anna hadha min al-ikhtilaf al-mubah. Mutane malamai suka ce wannan irin yana cikin sabanin yadda za a yi abubuwa wanda ya halatta, ba na zai zama yanayi yanayi. Wa dhahaba qaumun ila anna riwayat Ibn Umar mansukha bi hadith Sahl bin Abi Hathma. Wasu malamai suka ce to riwayan Abdullahi dan Umar din can da aka ce su tafi ba su sallama ba, wannan riwayan hadisin Sahal ya goge ta, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu raka'a ɗaya, suka cika raka'a ɗayan su, suka yi sallama, sallar su ta cika, suka koma fagen daga. Sannan waɗancan suka zo ya cika raka'a ɗaya da su ya yi sallama, su kuma suka tashi suka cika raka'a ɗayan su suka yi sallama, su ma sallar su ta cika. Wakiltar riwayatayn sahihatayn, sahih, duk riwayoyin guda biyu sun inganta. Gaira anna hadith Sahal bin Abi Hathma ashaddu muwafaqatan li zahir alquran, sai dai riwayan Abi Hathma ta fi dacewa da zahirin alqur'ani. Wa ahwatu lis-sala, ita kuma ta fi dacewa da yanayi na sallah. Wa ablagu fi hirasati al-adu, kai ita ma ta fi dacewa da ma halin da ake ci, maimakon su tafi su dawo su sake koma su sake dawowa, ya zama sun yi sallan su sun koma sun gama kenan, ai yafi dacewa haka, maimakon ya zama ana kai kawo, wannan sun tafi sun dawo, wannan sun sake koma. وذلك لأن الله تعالى قال فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم, idan suka yi sujuda su su zama suna daga bayanku, ai idza sallau, in suka yi sallah. Thumma qala wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu, ai wancan da ba su yi sallah ba sai su zo. Fa hada yadullu ala anna ta'ifata al-ula qad sallau, na farko kenan sun idar da sallar sun gama. Wa qala falyusallu ma'aka, fa muqtadahu an yusallu tamama as-salah, wannan yana nuna cewa su yi sallah cikakkiyar sallah, la ba'daha, ba wani yanki na sallah su je su jira sannan su dawo su cika sallar su ba. Fa zahirul qur'ani yadullu ala anna kulla ta'ifatin tufariqu al-imama, zahirin alqur'ani yana nuna cewa kowace ta'ifa za ta rabu da liman ba'da tamami as-sala, alhali ta cika sallarta. Wal ihtiyatu li amri as-salah min haythu innahu la yakthuru fiha al-amal, kuma ya fi dacewa da cewa harka a cikin sallah ba a san a yi ta yin wasu ayyuka daban waɗanda suke ba aikin sallah din ba. Wa dhihab wal maji, ba a san kuma aje a dawo, aje a dawo. Wal ihtiyatu lil hirasa, wannan kuma yafi dacewa ma da gadi, min haythu innahum idha kanu kharijina 'an as-salah yakunu amkana lil hurub wal lil hurubi. Wannan in sun zama sun idar da sallan su, yanzu za su fi mai da hankali wajen yaƙin ko kuma wato kaucewa dan wani salo na yaƙi, in ihtaju ilai, idan akwai buƙatar yin haka. Wa qad ruwiya an Sahl bin Abi Hasma fi ta'ifati thaniya anna al-imama yarka'u bihim thumma yasjud. Wata riwaya ta zo cewa liman zai yi ruku'u da su sai sujuda, thumma yusallimu, Sannan yayi sallama. Fa yaqumuna fa yarka'una li anfusihim ar-rak'ata ath-thaniya thumma yusallimuna. Sai su tashi su yi raka'a ta biyu, sannan sai su yi sallama. Wa in sallal Imamu bihim salatu dhati arba'in, idan kuma liman yayi sallah da su, sallan nan kuma raka'a huɗu ce, ya zace su zama sallah raka'a huɗu? A jami'a za da lasar a zatu ai sallah ce guda ɗaya zatu arba'in mai raka'a huɗu, sallah azhar ce ko la'asar. Amma ai tsoro din ba dole a wajen yaƙi ba ne ba, tsoron zai iya yiwa a gida ne. Kaga ai tafiya wajen yaƙi, tafiya ita ta sa aka yi kasuru. In ana zaune a gida tsoro zai iya zuwa. To amma yanzu kuma babu dalilin da zai sa ai kasuru, sai dai dalilin da zai sa ai salatul khawf. Saboda ka zai yi wa sallah din ta zama zatu arba'in ce, kamar yadda ya faru lokacin da aka yi hakan gwalalo, yaƙin Khandaq. Kaga ana cikin wani tsoro ne cewa ga kafirai mushrikai za su zo su danno Madina su karkashe mutane. Aka zo ana ta haka, ana yin ramin da zai hana su tsallakowa, ana ce musu ma ga sunan fa sun to, ga sunan sun to. To kaga lokaci ana cikin tsoro. To amma a ina suke kuma? A Madina suke. Saboda ka dalilin da zai sa su yi kasaru babu. Sannan in za a yi sallah azhar raka'a huɗu za yi, in za a yi sallar lasar raka'a huɗu za yi. To amma yanzu kuma akwai dalilin da zai sa a yi salatul khawfi. Wa in salla al-imamu bihim salata dhata arba'i raka'atin yusalli bi ta'ifati al-ula rak'atayn. To sai yi sallah raka'a biyu da yanki na farko, wa thabata qa'iman, ya ci gaba da zama a tsaye, fi thalitha, a raka'a ta uku. Fa atammu li anfusihim, su kuma su cika wa kansu sallan su raka'a biyu. Walau thabata jalisan fi at-tashahhud al-awwal, imma yayi zaman sa a raka'an zaman tahiyya na biyu na farko, hatta atimmu jaza, su tashi suka sallan su, ya halatta. Thumma salla bi thaniya rak'atayn, sannan sai da'ifa ta biyu su ma ya zo sai cika raka'a biyu da su. Wa sabata jalisan, sai ci gaba da zama, hatta atammu, su ma su cika raka'a biyu, fa sallama bihim, sannan sai ya musu sallama. Walau anna al-imama salla bi ta'ifati al-ula tamam as-salah wa sallama bihim, idan da zama a ce liman tunda shi ma raka'a huɗu ce a kansa, su ma raka'a huɗu, sai sallah da su din raka'a huɗu gaba ɗaya. Thumma sallaha marratan ukhra bi ta'ifati ath-thaniya, sannan suka tafi waɗancan kuma suka zo, shi ma i jagorance su sallah din, yayi sallah da su raka'a huɗu, fa jaizun, ya halatta. Ya halatta mutum yayi jagorancin sallah ɗaya sau biyu, ya jagoranci sallah ne ya tafi wani guri ya jagoranci sallah. Dama an gani ma a hadisin Mu'adh ko radiyallahu anhu. To kaga a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja su sallan raka'a huɗu, zai yi jan su raka'a huɗu, kuma su zo su gama, wasu ma su zo su yi sallace su raka'a huɗu. Rawahu Abu Bakar an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ya rawaito haka cewa an yi ma raka'a hudun, waɗanda suka zo suka yi sallar su cikakkiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koma suka ce mun yi sallah, su ma waɗannan suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake jagorantar su, aka sake yin sallah. Wa ruwaya an Jabir anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli bin nas salat az-zuhr fil khawf bi batni nakhli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci mutane sallah azhar a lokacin ana cikin tsoro a batn nakhl. Fa salla bi ta'ifati rak'atayn thumma sallam. Yayi sallah da ta'ifa raka'a biyu, yayi sallama. Thumma ja'a ta'ifatun ukhra, sannan wasu suka zo kuma, fa salla bihim rak'atayn thumma sallama. Ya sake yin sallah raka'a biyu, ya sake sallama. Idan wannan mai huɗu yayi ta cikakkiya, wannan ma mai biyu din aka yi su cikakku, su raka'a biyu yayi sallama, ya jagoranci waɗannan ma raka'a biyu yayi sallama. Wa hadha yadullu ala jawazi salati al-muftarid khalf al-mutalaffil. Wannan yana nuna halaccin yin sallar mai farilla a bayan mai nafila. Saboda kaga sallar farko farilla ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah ta biyu kuma shi nafila yake, su kuma waɗanda suke bin sa farilla suke. لأن الطائفة الثانية كانت صلاتهم فرضا, waɗannan da suka zo na biyu sallan su farilla suke. Wa salatun nabi sallallahu alaihi wa sallama bihim naflan, amma sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi da su kuma nafila ce. Wa qad ruya an Hudhayfa an annabi sallallahu alaihi wasallam fi salati al-khawf annahu salla bi ha'ula'i raka'a wa bi ha'ula'i raka'a wa lam yaqdu. Ya tabbata ma cewa da hadisin Hudhayfa ta Annabi sallallahu ya jagoranci wato a irin wannan lokacin tsoro din raka'a ɗaya ne, kuma ba wanda ya cika sa raka'a ɗaya din kawai aka ci gaba da yaƙi.
وكذلك رواه زيد بن ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فكانت للقوم ركعة ركعة, sai zama duk kowa raka'a ɗaya kawai. Walin nabi sallallahu alaihi wasallam raka'atani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya raka'a biyu. Wa ta'awwalahu qaumun min ahli al-ilmi ala salati shiddati al-khawf, sai wasu suka ce to wannan shine in ana cikin tsananin tsoro. Ruwi an Jabir annahu yaqulu fi rak'atayn fi safari laysata bi qasri. Jabir yana cewa ai raka'a biyu da ake yi a lokacin tafiya ba ita ce kasru ba, wa innamal qasru wahidatun inda al-qital, ai sallan kasru ita ce raka'a ɗaya da ake lokacin yaki. Wa ila hadha dhahaba jama'atun sammaynahum fi babi salati as-safar. Ce akan haka wasu daga cikin malamai suka tafi, an ambace su ɗaya ɗaya da ɗaya a lokacin baya a salatu safar. Wa dhahaba aktharu ahli al-ilmi min as-sahabati faman ba'dahum ila anna al-khawfa la yanqusu min al-'adad shay'a. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo bayan su duk sun tafi akan cewa tsoro baya sa wato ainihin a rage adadin sallah, sai dai a yi ta da sallan tsoro, a yi ta da yanayin wato sallan tsoro da, amma ba za a rage adadin ta ba. In a zaune ake a cikin gida, a mazaunin gida ne, ya yi ta yadda zai yi ta mazaunin gida, amma matafi ne ya yi ta yadda zai yi ta matafi. حكي عن ابن المنذر قال: قال أحمد بن حنبل، أحمد بن حنبل رحمه الله ya ce: كل حديث روي في أبواب صلاة الخوف فالعمل به جائز. Duk hadisin da aka samu da yanayin da aka faɗa an ce an yi salatul khawf ya halatta. Ruwa fi sittatu awjuhin aw sab'atu awjuh, an rawaito ko dai yanayi guda shida ko bakwai wanda yake nuna yadda za a yi salatul khawf. Babu man qala yusalli bi kulli ta'ifatin rak'atayn, babin wanda suka ce zai yi sallah raka'a biyu da kowace ta'ifa. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك بن الحسن الإسفرايني قال أخبرنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق الحافظ قال حدثنا الصاغاني قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا أبان العطار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله قال: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun to tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta idza kunna bi dhatir riqa, hadda muka zo inda ake ci zatir riqa ko inda aka yaƙin zatir riqa, inda aka muka taru. Fa kunna idza ataina ala shajaratin zalila, mun kasance in muka ga wata inuwa ko wata bishiya mai inuwa, taraknaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu batta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya rasulullah, kai ka ɗauki wannan inuwa saboda ƙarancin inuwa. Faja'a rajulun minal mushrikina, sai wani mutum daga cikin mushrikai ya zo, wa saifu nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama mu'allaqun bi shajara, annabi sallallahu alaihi kuma da zai zauna a gindin bishan sai ya rataye takobinsa a jikin bishan. Fa akhadha saifa nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama, sai wannan mushrikin ya ɗauke takobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ikhtaratahu, sai zare shi. Fa qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama: takhafuni? Yace da manzo Allah sallallahu alaihi, to kaga takobi, kana kaji ka tsorata da ni? Qala la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kada. Qala faman yamna'uka minni? Yace to wai sai tsare ka daga ganin, gashi kai ba makami, kana zaune, gani ni da takobi a zara ina tsaye. Qala Allahu yamna'uni minka, sai Allah zai kare ni daga kai. Kaji imani. Qala fatahaddadahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi ya kira sahabba annabi sallallahu alaihi. Ibn Hajar rahimahullah ya ce wannan annabi sallallahu alaihi ya kira su bayan abin da ya faru ya faru ma, ba wai sahabbai ne suka zo suka yi mutumin tsawa da ya ajiye, a'a, shi mutumin ne. Wata riwaya aka ce sai takobin ya faɗi hannunsa kuma ya faɗi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobinsa ya ce to kai kuma fa yanzu kai wa ni ka gani Allah ya tsare kai, kuma wa zai tsare kai yanzu da gani? Sai ce kun khair qadiri, ka zama mafi alkhairin wanda ya sami iko. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yake ga mana cewa al'afu inda al-maqdira, afuwan da tafi kowace lokacin da ka sami iko akan abokin gaba maki, ba yadda zai ya sallama ya gani gashi kace je kana yafewa. Al'afu inda al-maqdira kenan. So annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami wannan dama.
Yace kai to yanzu wa zai tsare ka? Yace ai na san ka, na ji labarin ka, kai kaza kaza kaza. Yace to ka musulunta. Yace a'a, abu ɗaya dai, ba zan yaƙe ka ba, ba za a haɗa hannu da ni a yaƙe ka ba, wannan kam na yi alkawari. Sai ce to ka tafiya. Sai shi wannan wato an tana ce masa Ghawruf, sai tafiyansa. Wasu daga cikin mutane malaman tarihi sun ce ya musulunta daga baya, wasu kuma sun ce haka yi ta zama, wallahu a'lam. Qala fa ghamada as-sayfa wa 'allaqahu, sai mai da takobin ya koma irataye shi. Qala fa nudiya bis sala, sai aka kira sallah. Qala fa salla bi ta'ifati rak'atayn, sai Annabi sallallahu alaihi ya sallaci raka'a biyu da gungu ɗaya na mayaƙa. Thumma ta'akharu fa salla bi ta'ifati al-ukhra rak'atayn, sai suka tafi kuma sai ɗayan suka zo su kuma aka sallaci raka'a biyu da su. Qala fa kanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'u raka'atin, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a huɗu, walil qaumi raka'atan, su kuma sauran mutane sun yi raka'a biyu biyu. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu min riwayati Aban wa akhrajahu Muslim an Abi Bakr bin Abi Shayba an Affan an Aban. Allahumma adina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt, تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.